Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 5. Murmushi ne kwance saman fuskata yayin da idona ya cika tab da ƙwalla. Iya kalaman shi na ƙara min matsananciyar ƙaunar shi. Wallahi da gaske nake son shi, da gaske nake shauƙin son kasancewa da shi a matsayin abokin rayuwata. Ban taɓa zato ko hangen akwai lokacin da zai zo farin masoyi ya kasa cika alƙawarin da ya ɗauka a kaina ba. Na yi tunanin na sami masoyi ne wanda zai jagoranci rayuwata har gidan aljanna. Zuciyata ta cika da shauƙin shi ne, shi ne first love ɗina, wanda nake so yake so na tun ina da shekara 13 a duniya. Bayan shi kalmar soyayya ba ta taɓa haɗa ni da kalar kowane ɗa namiji ba. Ba don ba ni da masoya ba, a'a, sai dai girman soyayyar da nake mishi ta sa ba na kallon kowanne ɗa sai shi. Na riƙe alƙawarin shi don ko a ƙasar waje na ci karo da waɗanda suka so ƙulla alaƙa mai kyau da akasinta da ni, amma sam ban saurari kowa daga cikinsu ba. Na haɗu da yaran manya masu faɗa a ji a ƙasa, ciki su har da Haisam, amma a ƙarshe gudunsu nake. Kasancewa ta kyakkyawar gaske ya sa ni na taso da farin jini sosai. Kaf gidanmu kamata kusan daban take, kuma kaf danginmu babu mai kyau na. Ubangiji ya ƙawata halittata da surata, sai dai na ce alhamdulillah. Kafin mu yi sallama da farin masoyi, sai da ya haɗa ni da Inna tare da Hanan muka gaisa, inda su ma suka ce na gaishe musu da kowa da kowa na gidan. Bayan kwana 2 tsakani, gidanmu ya cika sosai da dangi da abokan arziki na kusa, domin yau ce ta kama ranar kawo lefe. Zan so ku ga kalar lefen da farin masoyi ya haɗa min, irin lefen ne da ke firgita masu kawo shi. Tun sanda ake shigo da akwatunan gidanmu ke ƙara cika da ɗan duk wanda ya ga akwatunan sai zai so ya ga me kuma aka zuba a ciki. Akwatuna 11 ne masu matuƙar kyau da ɗaukar ido, banda wasu abubuwan da aka sako su a leda. Kayan ko cike duk wanda ya gani sai ya ruɗa shi, domin kaya ne masu tsada da ɗaukar ido, kuma fiye da rabi na kayan ba na nan ba ne. ‘Yan uwa da yawa sun taya ni murna da farin ciki, ciki kuwa har da Bilkisu da duk bayan mintuna take faɗin na gode wa Allah. Murmushi na yi a wannan karon tare da faɗin alhamdulillah, dama a koyaushe Anty Bilkisu Allah shine abin godiya. Rausayar da kanta ta yi kanta ce, ina ma Ibrahim ya zama kamar farin masoyi, ki taya ni alfahari da hakan. Ji kaya don Allah, kamar ba kuɗi aka sa wajen siyan su ba, kalli uwar motar da ya baki, ko wacce yake hawa bata kai tsada ba. Gwal kala biyu manya masu manyan kuɗi ya sako miki, hidima yake miki da duk wani ƙarfin shi, kalli gidan da yake shirin saka ki a ciki. Kai Humaira, ki gode wa Allah don ku ne matan da muka zo duniya don rako ku. Murmushi na yi kan na ce, haba Anty Bilkisu, kuma naku lokacin yana nan zuwa, kuma ina mai tabbatar miki za ki samu farin cikin da ya fi haka a wajen Ibrahim insha Allah. Taɓa baki Bilkisu ta yi kan ta ce, haba doctor, ai sam ruwa ba sa'an kwando ba ne, ni ban ƙara raina arzikin gidansu Ibrahim ba sai yanzu, don kaf gidansu babu mai hawa irin motar da farin masoyi ya siya miki, balle har na sa ran zai bani irinta. Ibrahim malalacin mutum ne, baya wani abu a rayuwar shi, da arzikin mahaifin shi yake ƙarya. Alhaji Hamada kuma kin san babu wanda bai san shi da shegen son kuɗi ba. Ni wallahi na fasa auren shi. Ta ƙarashe maganar cike da takaici, bisa ga dukkan alamu iyakar gaskiyarta take faɗa. Cikin rarrashi na ce, haba Anty Bilkisu, ki daina wannan maganar. Wa ya faɗa miki farin cikin soyayya a iya abin hannu take? Babban abin alfahari shine ka samu mai son ka da iyakar gaskiyar shi.
Duk kuma namijin da zai kawo sadaki ya aure ka, ya saka ka a gidan shi, iya wannan ya isa soyayya. Ki gode wa Allah domin babu wanda bai shaida da irin son da Ibrahim yake miki ba. Shekara nawa ya ɗauka yana bin ki kina wulaƙanta shi, amma a haka ya yi haƙuri har Allah ya ba shi nasara a kanki. Ai ko iya haka Ibrahim ya kai masoyin da za a bugi ƙirji a yi alfahari da shi a ko'ina. Rai ɓace Bilkisu ta ƙara taɓe baki kan ta ce, amma dai bai kai kamar farin masoyinki ba. Ke ni fa da gaske nake, wallahi na fasa auren Ibrahim, ko da uwar shi da uban shi yake yawo wallahi ba zan auri matsiyaci irin shi ba. Ta yi maganar tana miƙewa da alamar ba ta son jin komai daga gare ni. Ni kuma ido na zuba wa Bilkisu ina mamakin son abin duniyarta. Na rasa ya aka yi kuɗi ke burge Bilkisu har suke razana ta, domin 'yar babban mai kuɗi ce. Don Kawu Tajo ya tara kuɗi masu yawa, don yawan arzikin da yake ne ya sa a ƙarshe ya rasa abin yi sai siyasa. Amma saboda rashin godiyar Ubangiji 'yar shi ta zama mai kwaɗayi haka. Da yammar ranar farin masoyi ya zo, mun sha hira cike da farin ciki, inda rabin hirar akan tsare-tsaren bikinmu ne. Da zai tafi, ATM ya ɗauka ya bani tare da faɗin na yi amfani da shi, akwai kuɗi sosai a ciki. Duk abin da zan yi ba sai na tambayi babanmu ba. Godiya na mai duk da na san ba wani amfanin ATM ɗin zai min ba, don duk abin da zan buƙata anti ta riga ta tsara shi, babanmu kuma ya biya kuɗin. Bayan mun idar da sallar magariba, lokacin mutane duk sun tafi, Laila na ce ta shirya za ta raka ni wani waje, kasancewar dare ne. Dukkanmu muka shirin mu cikin dogayen hijabanmu muka fita. Sai da muka fara biyawa ta wani store na sai kayan abinci masu yawa. Nan muka sauka a wani shop da ake siyar da kaya muka siya. Muka sai masu kyau. Na sai kayan yara sun fi saiti 20 na biya muka fito, sannan muka tunkari wata unguwar marasa ƙarfi. A cikin unguwar akwai wani gidan marayun da aka buɗe ƙarƙashin wata gidauniya. Nan muka ba su duk wata siyayyar da muka yi, na haɗa musu da kuɗi 60,000. Ai ko na sha godiya da addu'a gami da fatan alkhairi, inda wasu yaran daga cikin marayun suka rungume ni suna kuka, suna min fatan samun tsira a duniya da lahira tare da samun aljannar Firdausi wacce Ubangiji ya tanada ga bayin shi salihai, inda manyansu da masu rainonsu suka ɗaga hannayen sama suna roƙon Ubangiji akan ya sada ni da alkhairi a duniya da lahira, ya ɗaukaka ni, ya kuma bani arzikin da zato bai taɓa zata ba. Iyaye da ƙannena kuwa babu wanda bai samu addu'ar tsira gami da dacewa ba daga bakin yaran da kana gani ka san ba su fara yi wa Allah laifi ba, don babu mai galihun da za su sami damar aikata ɓarna. Cike da sanyin jiki muka bar wajen, inda muka je wurare wasu almajiran suka ba su kayan abinci suma da kuɗi. Addu'a dai a ranar mun sha ta ni da Laila, banda wacce aka yi wa iyayenmu da kakanninmu. Sai kusan 9 muka ɗauki hanyar komawa gida. Laila da jikinta ya yi sanyi, cikin sanyin jiki ta riƙe hannuna tana faɗin, na ji daɗin abin da kika yi ‘yar uwata. Asilarki yau min sa yara marayu marasa adadi farin ciki. Ubangiji ya biya ki da gidan aljanna. Ina miki wasiya da wannan abin da kika yi, ki ci gaba da yi, Ubangiji ya miki jagora. Na ji daɗi sosai addu'ar da Laila ta min. Daman ni duk sanda na samu kuɗi a hannuna haka nake zuwa na yi. Yau ma na yanke shawarar zuwa da ita ne don na koya mata sadaka abu ne mai kyau, don Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tana tunkuɗe masifa da bala'i duk girmansu, kuma ladansa Ladan saka mutum farin ciki Ubangiji kaɗai ya sani. Yau saura kwana 3 tafiyarmu, inda sai shirye-shirye muke. Suna zaune a babban falon gidanmu mu duka. Wayar babanmu ta hau ringing, ganin namba ɗan uwan shi ya sa shi ɗauka ya kara a kunne. A gigice babanmu ya miƙe yana salati, jiki na rawa ya ce, "Yasir ɗin ne ya mutu?" Gaba ɗayanmu a razane muka miƙe muna jin asalin faɗuwar gaba. Kwasar mu abbanmu ya yi dukanmu muka tafi gidan Kawu Taju, ciki har da Laila da babu kalar zille-zillen da bata yi ba wajen ganin ta yi iya yinta ba a je da ita ba, don har ƙaryar rashin lafiya sai da ta yi. Muna hanya a mota ashe ran babanmu ya yi matuƙar ɓaci, cikin tsananin ɓacin rai yake faɗin, "Laila, a cikin yarana ban taɓa yaron da ke son cusguna min a koda yaushe irin ki ba. Ina jin asalin ciwo da ƙuna yadda kike nuna Tijjani da zuri'ar shi ba komai ba ne a wajenki. A jin zafin yadda kike ƙyamar shi da zuri'ar shi, hakan na matuƙar soya min zuciya." Faɗin babanmu da ke magana cike da ɓacin rai akan ya ɗore da, "To bari ki ji, kaf duniyar nan ba ni da sama da Tajuddin, domin nono ɗaya muka sha da shi. Ko faɗuwa na yi na mutu, ko da ma a ce ina raye, ba ku da wani tsayayye a bayana bayan shi. Ko da ina da rai ko ba ni da shi, ko da ina waje ko da ba na nan, Tijjani ubanku ne. Ba ku kuma da zaɓin da ya rage ka bar hakan domin kuwa karɓar hakan, domin kuwa daga Allah ne, babu tsimi babu dabara, haka Allah ya tsara. Haka 'ya'yan shi, ba ku da 'yan uwa bayan su, sai kuma nashi 'ya'yan. Don haka tun farko na so albarku ki amince da auren Yasir kika ƙi. A ƙarshe shi Tajuddin da ike ba shi da lissafi ya goya miki baya. Amma wallahi da babu abin da zai hana auren Yasir, amma babu komai domin hakan ma daga Allah ne. Amma ku sani wannan ba shi ba ne zai ba ku hujjar raina min ɗan uwa. Kaf duniyan nan bayan mahaifiyarmu ba ni da kamar shi. Don haka Laila dole ki gyara. Wallahi akan Tajuddin da zuri'arsa zan iya fito na fito da kowa, ko da ko da ɗan cikina ne." Ya yi maganar yana kallon Laila ta madubi da ke zaune a bayan ƙasa baya. Ta yi ƙasa da kanta. Mu kanmu duk ƙasa muka yi da kanmu namu, don faɗan har mu ya shafa. Cikin sanyin jiki Laila ta ce, "Babanmu ka yi haƙuri, abin da nake ba wai daga gare ni ba ne, wallahi daga zuciyata ne. Ina jin zafin yadda Kawu Tajo ya shiga tsakaninka da mahaifiyarka ne. Yaushe zai aje Baba a gidan shi ya hana ta mu'amala da kai, ya cusa mata ƙin mu da ƙyamar zuwa inda muke. Wallahi duk abin da ke faruwa shirya shi akai. Dab abu da zai shiga tsakanin uwa da ɗanta abu ne babba, amma wata rana idan da tsayin rayuwa dole za ku gane abin da nake nufi." Laila ta ƙarashe maganar cikin tsoro ganin yadda Anty ta waigo tana tuhumarta da kallon fusata ta ce, "Laila, yaushe kika zama munafuka har sa ido ke lallai sai kin raba babanku da ɗan uwan shi? Tir da wannan baƙin ƙudurin naki, babu ruwanki da shiga sabgarsu. Na hana ki, na hana ki, amma kin ƙi hannuwa ko? Na rasa ina kika kwaso wannan baƙin halin. To wallahi ki bi duniya a sannu, babu ruwanki da rusa zumunci. Ubangiji shi ya sa a yi zumunta, don haka dole babanku ya bi umarnin mahaliccin shi. Kuma idan kun kasance 'ya'yan kirki dole ku taya shi gyara tsakanin shi da ɗan uwan shi. Don haka ban son na ƙara jin wannan tatsuniyar taki da kullum kike so jaddada mana ita. Haka Anty ta yi ta yi wa Laila faɗa da iyakar gaskiyarta, yayin da mu kanmu bata ƙyale mu ba. Ran babanmu ya yi matuƙar ɓaci, amma kalaman matar shi da yadda take nuna fushinta da rashin goyon bayan Laila a kan abin da take so ya sa ya ji zuciyarshi ta yi sanyi. Allah sarki Hasina baiwar Allah, Babanmu ya faɗa a ransa. Bilkisu yau tunda Bilkisu ta tashi da asuba ta yi sallah ta kasa komawa bacci. Daman daren jiyan ma da ƙyar bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Da ta rufe idonta kayan lefena take gani. Gaba ɗaya ta rasa sukuninta, don hatta abinci cin shi gagararta ya yi. Ji take zuciyarta kamar za ta fashe, hankalinta ya yi bala'in tashi. Ko da ta tashi da daddare ta yi sallah, daman ba damunta ta yi ba, tunda ta idar ta zuba tagumi. Ta fi awa 2 tana saƙawa da warwarewa. Lokaci guda kuma ta tashi a zabure ta fara safa da marwa tana huci kamar ta ci yaji. Kanta gaba ɗaya ya kulle, so take ta yi tunanin abin da za ta yi a fasa auren Humaira da Adnan ya dawo kanta. Tana wannan halin Mama Ruwaya ta shigo, sai dai har ta ƙaraso inda take bata san ta shigo ba, sai da mama ta riƙe hannunta tana faɗin lafiya. Masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin ji yadda za ta kasance.